Ni dai gaskiya wannan lokacin da na fara, na yi sha'awar in ga duk abin da mata dai suke yi, suka iya na cikin gida, ina son in gani ma na iya wannan. To sai time ɗin da na fara, sai na nemi wata, akwai wata 'yar yayana, mamanta dama tana yi. Sai ta ce min ita ma ta iya, don ta yi aure lokacin. Sai na ce to don Allah ina son ta zo ta gwada min yadda ake yi. Sai tana dariya wai ai ba zan iya ba, na da wahala. Sai na ce ni ko zan iya insha Allah, ta zo. So da ta zo ta, sai ta ce mu dama a wani five mudus na gyaɗa ɗin kafin ta zo. Sai na auna, da ta zo ta sai muka fara. Sai ta gwada min five mudus ɗin. Da na yi five mudus ɗin sau ɗaya da ita, next time da na tashi sai na yi 10. Kuma time ɗin ni ba wai na yi tunanin ko in saida ba ne, da ke ina ɗan samun kuɗi a hannuna haka. Sai idan na yi mai ɗin sai in ajiye mai using a gida. Sai ƙaragon kuma akwai sisters ina da suke makaranta, sai in rarraba musu su tafi suna cin shi a school. To ina ga 2022 ne yadda na fara na sana'a ɗin. Shi kuma sai na yi rigima na ɗauko buhu shi ma. Na ɗauko buhu na samu ma'aikata na guda biyu da su na fara yi. A hankali a hankali da muka yi ma na ce to ni ya zan ma in yi sayar. Ban san ma yadda zan yi in sayar ba. Na ta ajiyewa haka ana amfani da shi a gida, na fara ɗan tallatawa dai haka da haka na fara. Wannan suna lokacin secondary school ɗin, kin san akan sa irin kamar nickname. So to wannan nickname ɗina ne kawai, sai ga ta nan ai daughter na da ce kawai bari mu yi using ɗinsa. Sai kawai muka sa. To gaskiya muna tsaya muna gyara shi da kyau, ban san dai yaya ba, amma gaskiya namu ina tsaye kan ma'aikata na, dole ne kamar yadda zaka ci a gida naka kana jin kamar naka ne, to haka nake son a yi na kasuwa. Sai mun tsaya mun gyara shi da kyau sosai gaskiya, ko mun ma tsaftace ne.
Kai, akwai daɗi, akwai garɗi, sabida tun ba yau ba yanda ta faɗa tana son ta fara ne 1993. Labarin da ta bayar na five mudus ɗin a 1993 ta fara, amma bata fara business ɗin ba sai 2022. Time ɗin ta yi rasa mahaifinta and she was very close to him, so abin ya yi affecting ɗinta tunani and all. Mu yara huɗu kawai ta haifa, matan duk mun yi aure mun tafi, brother na ma ya zo ya yi aure, kin gane? So he na ce, "Mama, you need something da zai na engaging ɗin ki rage tunani." Da muka fara ɗin a hankali, in ce kaza, ta ce, "Walida, ba za mu yi kaza ba." In ce, "Mama, sai kin yi, in dai business zaki yi, kar mu sa kuɗi za a sai." In ce, "Mama, insha Allah, ai namu ba kaman gama gari bane." So wannan relationship ɗin, as uwa ta yi understanding ina, ni ma na yi understanding inta, tunda ni ne general manager. So abin sai yana tafiya smoothly, alhamdulillah. Ko ma'aikatan mu yawanci na yan uwa ne haka muke yi aiki da su. So akwai fahimtar juna, ba a samun wannan misunderstandings ɗin sosai kamar tsakanin oga da ma'aikaciya. Kin gane? Yawa. Eh, gaskiya wannan question ne mai kyau, because har yanzu muna samun instances inda wata ran aika ko kamar man gyaɗa ko gyaɗan kunu. Kai, na gyaɗan kunu ma yafi bamu wahala. Amma a hankali da ke yau da gobe mun samu ɗan union ɗaya da muka riƙe, ya san yanayin kayanmu yanda yake, kuma a cikin kamar akwai mailer bag ake ce masa, in mun sa mun yi wrapping, muna sa fragile, sai a biya kuɗin sit, ba wai a boot ake sawa ba. So a haka muke aika garuruwa. Matanmu na arewa, yes, saboda ba sa ɗauka da muhimmanci. Kin ga yanzu ƙuli-ƙulin nan ko Tinubu zai ci shi, saboda yadda muka yi packaging ɗin shi, kin gane? To mu matsalar mutanenmu na nan arewa kullum gani ake ka in yi kazan nan ba zai tafi ba, mutane ba su siya ba. Amma sai dai in baka sa kuɗi ba, ai da kuɗi ake neman kuɗi ko? In muka yi packaging ɗin yanzu, kin ga shi sweetened kuli ta nan area ba a cika ganin su riɗi a ciki ba, namu kun ga da riɗi. To 'yan Niger haka suke kulikulin su, 'yan Biu ma haka suke yin sweetened kulin su sosai. So da haka muka yi amfani da haka, sai na ce, "Mama, za mu nemi packaging." Akwai wata Nafmud a Instagram, a wurinta muka fara envelope ɗin da muke sa sweetened kuli ɗin. Mama tana za a siya, wanda na ce, "Mama, insha Allah za a siya."
Ai mu namu burin mu, mu target audience mu ma ba wai ma gama gari bane. Magana ta gaskiya, ko wanda suka san value abu kuma suka yadda da tsaftan yadda muke aikin mu, suna son abu mai kyau da inganci shine. Ai tana magana na gaya miki, na je na yi content, na yi posting a TikTok, na ce to ana ta mana dariya, ana ganin kaman kuli-kuli business ne na kaskanci. Mata da na yawa sun je Saudi da yin kosai da kuli-kuli da su masan nan da ake renawa. Irin wayannan mutanen ki basu, ana samu, alhamdulillah. So da ta yi maganar na ji daɗi, na ɗauko muryanta na nana for mutane da suke ganin kaman mutum ya rasa yadda zai yi ne, ko kuma business ne na ƙauyenci, ko abu da is not common, irin gashi mutane suna sai da su laces, su turare and all, amma mu ce kuli-kuli. Kuma mu shi yasa akwai mutane da suna tambaya other products, mun yadda da kawai product ɗin the home of groundnut goodness shine wannan ɗinmu, slogan ɗinmu. Kayan gyaɗa kawai muke sarrafa daban-daban. So Mrs. Remi Tinubu ta burge mu, mun ji daɗi ƙwarai. Wannan da kuke gani, kun gan shi dai, man kuli ne asali gangariya ba mix. Ga gyaɗan kununmu ko gyaɗan miya, ku ga kaurin shi. Wannan ludayin miya guda ɗaya zai yi kunu wa mutane biyar, yana da auki. Ga gangariyan yajin kulinmu, sand free kenan, komai da komai a ciki. Kun ga daga wannan ledan sai kwano sai amfani da shi, ba ƙasa ba dutse. Ga kuma odogu, kilishin Haxi kenan, sweetened kulinmu. Wannan ba yaro mai kiuya, zaka ce bari in ci guda ɗaya, wallahi ba ki san da yake karasar da shi ba. Problem ɗin da ake samu yawanci, wasu mata da suke da irin wa'annan talentin sun yadda da bashi. To kin ga ko in mutum ya ce bashi ne, ba inda kasuwanci zai je. Na farko ba bashi, na biyu ba waya, ba wai an yi shi bane kawai don kawai a ta posting ko a ta je a ta gulma ana kallon su open diary su waye marriage wani waye ana hide my ID. Ki yi ƙoƙari da kuɗi, ki nemi kuɗi, kin sa data, ki dan ɗaura tallanki, kuma ba wai fa ki ɗaura su ɗaya ba shikenan sai bayan watanni in kin rasa kuɗi kin ci broke ki da kina I still dey sell wetin I dey sell o. Kullun ne, kamar yadda mai shago zai yi wanka ya fita shago kullun ko da ba zai ciniki ba, ke maka kullun zaki ɗaura tallanki. A hankali ake ci ga gaci, a hankali ake kaiwa inda ake so a kai. Biiznillah. Abu ai burinmu ba a nan ya tsaya ba. Yanzu haka muna processing abin NAFDAC insha Allah. Kuma za mu yi registering da SON, SON na Nigeria kenan. Muna fatan mu fara exporting kuli-kuli ya je ko ina a duniya a san da Haxis kuli. Insha Allah.
Sunana Hauwa Aliyu Dala, kuma ni ce founder na Haxis Kuli.
Sunana Aisha Idris Madi, ni lauya ce mai zaman kanta, sannan ni ma ina da business ina Liskus Attar, inda nake yin kulacen da humra na zamani. Amma a wannan fage ni ce general manager na Haxis Kuli.